Mai magana Kamal Adam Kadawa.
To, Malam Kamal Adam. To, Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana neman yafiya ga al'ummar jihar Kano. Kana ɗaya daga cikin wanda za su yafe masa?
To, a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Dan jarida. Ta yaya za mu yafe wa Barau? Ai bai kamata a yafe mai ba. To, a yafe mai saboda me za a yafe mai? Ka yi mana kurman baki, ka ce a yafe ma, sai ka yi wa al'umma dalla dalla. Al'ummar jihar Kano, ku yi haƙuri, na cuce ku a makaranta, na yi yanka muku makarantu, na kwashi kuɗin ku, na yi kaza da su, na tattotsa dala a cikin aljihu, saboda haka ina ma ka yi mana kurman baki kawai a yafe ma, ai ba zai yi ba, sai ka dawo da kayan al'umma sannan sai a yafe ma. Shine gaskiyar lamari. Kuma har mai adari yana faɗa wa shari'u tawbati annadamu ana mafata, sai kai nadama da abin da kai, kuma kai alƙawari ba ƙara ba, sai al'umma su tausaya su kuma baki, babu zancen yafiya, sai ya dawo da kayan al'umma.
Kana nufin cewa irin sun kuma dala da yake da filaye da ya sayar da kuma dukkanin wasu abubuwa da ya wanda ba su dace ba, duk ya dawo da su sannan zai iya samun yafiya?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske, sai ya dawo da kayan al'umma sannan sai a yi shelatu al'ummar Kano a yi haƙuri, ga mutumin nan da ya kwashi kayan mu ya dawo mana da su, yana neman yafiya, a yafe mai. Shine gaskiyar zance. Amma batun yafiya babu, ba za mu yafe ba.
Ba magana yafiya?
Babu zancen yafiya, ba za mu yafe ba.
To, muna godiya.
Yau godiya.